Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب.
Wannan babi kenan.
القرال.
Abin da ake kirala.
توكيل.
Ala tajirin, ka wakilta mutum ka ce gashi nan kuɗi, ka je mu yi ciniki da kai, za mu raba riba. Shine kisa kirala kenan. Duk da muka ce kirala a wannan babu, an shirya na ba kuɗi ne za a yi ciniki a raba riba, ita ce kirala kenan. Gashi nan.
في نقد مخلوط.
Amma fa in za a kirala sai kuɗi da aka yi sile sile. Ka san da akan yi amfani da garin dinare. To idan ana to ba a yin kirala da garin dinare, sai dai a yi sai wanda aka yi sai an yi sile sile da su, sannan su za a baka ce ka je ka ciniki a yi a raba riba. Za mu amma akwai wani magana za mu zo da ita.
مسلم.
Kuma har yau idan za a kirala sai an kawo kuɗin an danka maka. Kada ya zama cewa a in ce za a kirala in ce je ka siyo bashi, a'a, mika ma kuɗin a hannu.
بجزء من ربه.
To kuma sannan a ce in an samu kuɗin nan, in an sayar za a raba riba yadda muka tsaya muka gamu a kanta da ni da kai. Yalla a ce za a raba rabi da rabi, ko ɗaya ɗaya bisa uku, ko ɗaya bisa huɗu, yadda dai muka ittifaki a faɗa dai a ce an ware an faɗa abin da za a bayar na riba. To shi ake, amma ba shiru ba a ce in an zo kuma a ga yadda za a yi.
إن قلب قدره.
Shine gashi nan ka ce shine sharadin juz'i riba, in an san gwargwadon, an san adadin kuɗin, an san adadin ribar. Kada ya zama kuɗin da za a ba kirala wa a san su ba. Ka ce na ji an ce an ban mun gado na, je ka karɓa a yi kirala da su. Kana sai yan 10,000 sai aka ce ai miliyan 100 ne. Yaya? Ba sai ka ba sai ka ana magana za ta canja ba.
ولو
To shi na sai ka san kuɗin adadin su, shi kuma riba a san adadin ta.
ولو مغشوش.
Kai shi sile silen ko da an masa algush, dan saboda ko ai kuɗi aka karɓi magashushi aka yi ciniki da su kuma a karɓa din. To ko haka ne sai a kirala da su.
لا بدين عليه.
A ban da bashi. Ina banka kuɗi, nawa nake banka? 100,000. Kace to je ka kirala ka sai kaya, in an so a zo a raba. Wannan in aka yi haka to wannan ban kirala ba ta yi ba. To ya za a yi?
واستمر.
To shi ya wusta mara dairan alaika. Idan mutum ya zo yana banka bashi 100,000 kake biya, nace mu je a kirala, in an samu riba a raba rabi da rabi, kace ka yarda. Shari'a bata an ce a bata ko sai shari'a aka ce ai bata ji ba, sai bayan an je ma an tafi an je an sai kayan an sayar. To riba taka, hasara taka. Yanzu kawai babba shi na akan ka, amma wannan duk abin da aka samu na riba ba naka ne, in an yi asara ma taka ce, ba ruwan mai kuɗi.
ما لم يقبل.
Sai dai idan bashin da ya zo sai da ya karɓa sai ci to gashi kuma a je a kirala, ya mika maka, to wannan ai kaga ya karɓi kayansa, to shi ma kirala ta yi.
أو يغفره.
Ko kuma a'a, ya zo da kuɗin waye shi ya ce to kuɗin da nake kake bi na bashi gashi ku gansu na zo da su, kuma ya ce a je a yi kirala, to kuma zan tafi a je a yi kirala da su, ya ku ce da an gani.
ويشهد.
To in haka ne kirala ta yi.
ولا برهن.
A ba banda jingina. Mutum ya jingina ma kuɗi suna wajen ka jingina, kuma sai ya ce da kai jinginan nan ka je a yi kirala da su, wannan jingina ba ta yi ba.
أو وديعة.
Ko ya baka ajiya suna wajen ka ajiya, sai ya ce gurin ajiyan nan ka je a kirala ita, ajiya ba jingina ba ta yi, kirala ba ta yi ba.
ولو بيده.
Wai da jinginar da ajiyar in suna hannun wani mutum can aka bashi ajiya, ya ce ko suna hannun ka kai amil kirala wanda zaka je ka yi kiran kirala, ko a hannun ka suke je kirala ba ta yi ba.
ولا بتبر لم يتعامل به.
Bi baladihi. Haka na ba a yin shine abin da muka da shi za dan an ce sai da sai an sile sile. To idan garin dinare ne ya baka, in dai a garin ba a ciniki da garin dinare, amma idan aka ce garin nan ai su ana zuwa da garin dinare a auna a sai kaya da su, a to in haka ne aka baka garin dinare sai a yi kirala da su. Amma idan ba a yi a garin, to aka baka kirala da garin dinare, kirala ba ta yi ba.
كفلوس.
Kamar police irin kuɗin mu na takarda inda, amma sai garin da ake amfani da dinare. In ana amfani da dinare to aka takarda, to ba za a kirala ita ba. In kuma yanzu mu nan da ba mu da mu fulus ma shi da kuɗin mu, ai babu da magana, kuma da su za a yi kiralan ma kenan. Amma in ana amfani da dinare ba za a yi da fulus ba.
وأرض.
Ba a yi da urilla. Idan mutum baya kawo maka riga ya ce ka siyar, ka je in ka sai kuɗin aje a kirala, ba a yin haka.
إن تولى بيعه.
In dai ya ce ka je ka siyar, in ka siyar aje a ciniki, aje a kuma kirala, to nan kirala ba ta yi ba.
فأن وكله على دين.
Kamar mutum ne ya wakilta ka sai ya ce ka je karɓo bashi, in ka karɓo bashi sannan ka tafi ka je ka kirala da su, shi ma ba a kirala haka.
أو ليصرف ما يعمل.
Ko Ko kuma mutum ne ya ce ka je karɓo dinaruna a wajen wane, in ka karɓo ka je ka canja kamar da su darahimai, in ka kamar da su darahimai sannan ka je ka kirala, To shi ma in an yaka kirala ba ta yi ba. To diya za a yi waɗannan.
وأجر مثله في توليه.
To wannan ice da kai ka je ka karɓo fulus, sannan ka je ka sai ka yi kirala, da wanda ya ce ka je ka karɓo orilla ka sai da ita a yi kirala, da wanda ya ce a karɓo bashi a je a kirala, da wanda ya ce a karɓo kuɗi a je a canjar, ba mutum huɗu kenan ba? To duk wannan kiralar da muka ce da can yadda muka yi da kai a waɗannan abubuwa guda huɗu, an ce idan an samu za a raba riba rabi da rabi, an gane ko? Haka muka yi da kai. To yanzu wancan sai aka ce to ba haka za a yi ba yanzu, tunda kai an ce shari'a ta ce kar a yi, kuma waɗannan guda huɗu da muka toge ba a yi, sai aka ce to yanzu sai a ce a ba da ladan na farko da ka je karɓo fulus ɗin nan, ka je karɓo shi, ladan ka karɓo a biya ka ladan ka. Da ka je ka sai da orilan nan, a biya ka ladan ka sai da orilla. Da ka je karɓo bashi nan, a baka ladan ka karɓo bashi. Da ka je ka canjar da kuɗin nan, a baka ladan ka je. Sannan kuma kira da mislihi, sannan kuma kira tanka kuma. Farkin su, wancan da mun yi da kai rabi da rabi, wannan ko yanzu kiralar tanka, sai a ce yanzu kamar wane aka bashi kuɗi ya sayo abu a wuri kaza, ko ya sai da kaza, ko ya kaza ya kaza, ya sayo a wuri kaza aka siyar aka samu riba kaza, nawa ya kamata a bashi? Idan shari'a ta ce ai abin da ya kamata a ɗauki silisi da sulsani, ai da ce mu rabi da rabi muka yi alƙawari ko? To ba mu da wannan. Yanzu abin da kiralar tanka za a ce kamar wane in an samu riba kaza kaza za a bashi, to shi za a yi. Ai an gane farki yawa, kiralar tanka kenan.
ولك شرك.
Kawai mutum ne ya ce da kai, kai kana da shirka a cikin kuɗin nan da na bayar in an je an sayar, to shi ma wannan aka kira ɓatacciya ce.
ولا عادة.
Kuma al'ada ba al'ada a garin, shi ma sai akwai sai da kuma yanzu aka haka sai a ce qirarul misl za'i, ba wancan alƙawarin da muka yi cewa za a raba riba rabi da rabi ba, an tashi daga wannan, sai a koma qiralar tanka.
أو مبهم.
Ko mutum ne ya ce zan baka juz'i, bai ce juz'i silisi ba, bai ce nisbi ba, kawai juz'i ya ce ka muhari. Shi ma yanzu in kuka yi haka aka ce a bata, sai aka ce to ai an riga an kiralan ma, an so kayan an sayar, to sai a koma kiralar tanka. Kamar wani shine kamar wani tankan wani ne ya je sai da kayan aka so kaya daga wuri kaza aka samu riba, nawa ya kamata ba? Shine kiralar tanka.
أو أجر.
Ko mutum ya ba kuɗin kirala sai ya ce amma nan wata ɗaya za a yi ko shekara ɗaya za a yi, shi ma idan aka yi haka shari'a sai ta ce a bata, aka ce to ai an riga an yi, aka ce shi ma sai a koma kiralar tanka. Da ita kirala ba a yin ta da ajali, so ake yi idan na ba kuɗi ran da ka gana maka ce ka daina, idan da na gana ce a daina a kamun kuɗi na, amma ba kara ya ajali.
أو لمنا.
Ko kuma a'a, mutum ya ba kuɗin kirala sai ya ce amma na ba kuɗin kirala nan, amma idan suka bata sai ka biya. To shi ma kirala ba a yin ta haka. In mutum ya ba kuɗin kirala in suka bata ba za ka biya ba, amma sai ya ce sai ka biya. To ita ma wannan alƙawarin da muka yi kirala ta ɓatacciya ce, yanzu sai a koma kiralar tanka.
أو يشتري سلعة فلان ثم تجر في ثمنها.
Ko mutum ya ba kuɗin kirala ya ce to abin nan kuɗin nan da na baka, kan ka fara zuwa ka je ka fara siyan kaya, ka je wajen Alhaji wani ka saya, ina da albarka hannu, in sai ka fara siyan kayansa ka siyar da kaza za ka je kai kiralar. To shi ma in yi magana maka shi ba wannan kiralar ɓatacciya ce. Aka ce to ai an riga da an yi waɗannan abubuwa, sai aka ce shi ma koma kiralar tanka a wancan alƙawarin da muka yi na baya.
أو بدين.
Ko kuma ya ce a duk abin da na ba kuɗin nan kar ka siya ka je ka ba da kuɗin, sai ka siya bashi da ka bayar sannan ka je kai kuɗin. To shi ma idan aka yi haka aka ce a ɓata, aka ce to ai har an yi din, shi ma aka ce a tashi daga asali a koma kiralar tanka abin da muka yi.
أو ما يقل وجوده.
Ko mutum ne ya baka kuɗi ya ce za ka sai rala za mu da kai, amma in za ka siya da baka yan bagazan, to su ka'idar da baka yan bagazan wahala samu ne da su. To shari'a za ta bata, sai aka ce ai ya samu da baka yan bagazan din maka shi ya riga ya siyo. To shi ma yanzu sai a tashi daga alƙawarin da muka yi da sai a koma kiralar tanka.
كاختلافهما.
Fi ribihi, amma aka yaya?
وادعيا ما لا يشبه.
Kaji abin kaji illar da aka zo kai ka ce ga yanda muka yi alƙawari za a bari ba, shi ma ya faɗi nasa, amma sai kowanne kai da shi ko ya faɗi abin da ba zai yi ba. Shi mai kuɗi ce abin da muka yi da kai za a raba riba 10, ɗauki kashi 9 ba ka ɗauki kashi 1. Shi kuma mai dukiya ce a'a, ni ne mai kashi 9, kai ne mai kashi 1. Ai kowa zo da abin da ba zai yi ba. To shi ma aka ce sai a koma kiralar tanka, a ce kamar wani aka sai da kaza aka samu riba, nawa ya kamata a bashi wannan abin, sai tunda kowa zo da abin da ba zai yi ba.
وفيما فسد غيره أجرة مثله.
To duk abin da aka yi baki aka kira ya bata ciya, ba wannan da muka faɗa nan ba, wani abu ne daban kuma. Duk abin ba waɗannan da muka banda su kai, duk wani abu da za mu faɗa nan gaba in dai bata ci aka yi, to ujratul misli kuma za a koma, ba kiralar tanka ba. Farkin su shi ta ce ujratul misli a take ne?
في الذمة.
To kaji ba ita aka wuya take. Yanzu farkin su ita kiralar tanka, idan an ce kamar yanzu rigar nan ka sayo ta a wuri kaza, aka ce riba kaza, sai a ce nawa ya kamata a baka.
Ka gane? Ita ko ladan tanka sai a ce idan ka je ka siyo riga nan nawa za a baka, ba ruwan da riba, ko an sace kaya ma sai an baka ladan ka. Ai akwai farki. Ba shi ba zancen riba ba, kamar ka je ka siyo abu kaza nawa za a baka lada, ba zancen nawa ka siyar, ba zancen kuɗin suna nan, ba zancen abu mai yana ko ya bata, kawai abin da ya kamata ka je ka so a baka ladan ka. To shine ujratul misli kenan. To duk abin da za mu faɗa nan gaba ujratul misli za a koma, ba qiranul misli ba.
Saka. Kashira'i yadi.
Kamar misali yanzu mutum ya baka kirala, da ya baka kirala sai ya ce shi da ya baka kirala ya ce to fa ni fa duk abin da sai ina sa hannu a cikin dukiyar nan da ni za a rinka yi. Ko kuma a kai mai aikin ne kace kana son mai duke ya sa hannunsa a rinka mu'amala da shi. To wannan kirala ɓatacciya ce, idan an yi ta kuma ujratul misli za a bayar, ba kiranul misli ba.
Aw murajatihi.
Ko kuma ya ce a'a, duk abin da kai kafin ka je ba ni ba zan zo kasuwa, amma sai ka zo ka gaya mun, sai kai mun waya, sai na ce a yi. To shi ba idan aka haka aka ce to a bata kirala, aka ce har riga an yi, to shi ba ujratul misli za a yi, ba kiranul misli ba.
Aw aminan alayhi.
Ko kuma a'a, ya ba kuɗin kirala amma sai ce ga yaro ga shi ne, yace ya rinka kula da abin da ake yi, ka aje a yi min banna a kanti ba an baka kirala. To shi ma wannan idan har riga an sai da kayan ke ujratul misli za a yi, ba kiranul misli ba.
Bi khilafi gulamin ghairi mu'ayyanin.
Gairi ainihin.
Gairi ainin.
Yawa, ba sabanin yaro wanda ba ɗan rahoto ba, shi kuma ya yake?
Bi nasibin lahu.
Aka ce za a rinka ba dan lada, dan kuɗin lada a cikin aiki, shi taimaka zai wajen aiki. To in haka ne wannan ba kuma kilala ta yi. An gane ko? Na ce ai wancan wanda muka ce a koma ujratul misli, wannan ce akai amini ne ya rinka kula da kuɗin mai rabbul mali, mai dukiya. Wannan ku sa shi akai dan ya taimaka, ba dan rahoto wani. To wannan kilala tana nan.
Wa ka an yahida.
Haka da mun koma shi ma idan mutum ya ba kuɗin kirala sai ya ce ni da na ba kuɗin nan ɗinki za ka rinka yi, shi ma kirala ɓatacciya ce, sai a koma ujratul misli.
Aw ya hariza.
Ko ba kuɗin kirala ya ce abinda da ba kuɗin nan sai dai a rinka dukanci, shi ma yanzu idan aka yi shi, shi ma kiradul misli ya ujratul misli za yi, ba kiradul misli ba, an tashi daga kan kirala.
Aw yusharika.
Ko kuma ya ce na ba kuɗin na kirala amma shaɗi dole sai ka hada, sai ka da ma ka shirka, sai dai ka hada da wani kuɗi kakkai kai kadai. Shi ma tunda maka ce tilas, shi ma sai dai sai a ujratul misli za yi.
Aw ya khalida.
Ko kuma ya ce sharaɗin da na ba kuɗin ka sai ka hada da dukiyarka, ba ka ware ta daban ba. To shi ma wannan in ya haka, in ya ce sharaɗi ne, shi ma ujratul misli za yi.
Aw yububi'a.
Ko kuma ce na ba kuɗin amma kar ka je ka siyo, kai karwa kai ce da kai, sai dai ka ba a je a siyo, ya gaya maka haka, shi ma yanzu in aka yi wannan ujratul misli za a yi, ba kiradul misli ba ce.
Aw yazra'a.
Ko kuma ce a'a, ni kuɗin nan da na baka bana shuka za a yi, dan a shinkafa za a shuka, tana tsada bana, ai tana tsada ko? Yace to shinkafa za a yi ce, to ya ce to shi ma in za a yi ce to kima in aka yi haka ujratul misli za a ba, ba kiradul misli za a yi ba.
Aw la yashtari ila baladi kaza.
To a kula da wannan. Ko kuma kuɗi baka, ya ce to na baka kuɗin nan amma idan za ka fara ciniki ba za ka fara ba sai ka je daga Kaduna, amma a nan hanya kar ka yi, ba wai a Kaduna za ka yi ba, daga Kaduna ko zuwa gaba, duk inda kake so ka yi, amma sai ka haura Kaduna, sai ka je Kaduna zuwa gaba. Shi ne za mu saboda za mu zo ta magana a gaba don a gane wannan. Ba wai ka je ka siya a Kaduna ba, a'a, daga Kaduna abin da ya gaba za ka yi tafiya a nan ka siya, amma da karen ba kar ka yi. Shi ma wannan ujratul misli za a yi.
Aw ba'da kira'i.
To shi kuma ga haɗinsa can.
In ahbarahu.
Yaya sunansa? Aka ce za ka ce wannan au din ma'anar wawi ne da ce wa ba da shara'ihi in ahbarahu faqarnun. Mutum ne ya sai kaya a wajen wani, bai da kuɗi, sai zo same ka ya ce wane, eh, na sai kaya a wajen wane, da Allah kawo kirala mu je in biya, in an sai sai mu raba riba. In ya kawo ya baka, to wannan ba fa kirala ba, sunan ta rance, riba taka, asara taka. Shi yanzu kai kuɗin zaka ramu da shi, tunda sai bayan ka siya ka zo karɓi kuɗin, ai ba kirala haka.
Aw ayyana shazan.
Ko kuma mutum ne ya ayyana ice duk abin da zaka sai a wajen wanda zaka siya, ka gane ko? Ba za ka kakka sai ka ga ya saba da wancan. Wancan in zaka siya sai ka fara siya a wurinsa, ka siyar sannan ka fara. Wannan ko duk abin da zaka siya a wajen zaka siya. Shi ma in ya gaya maka haka, ujratul misli za yi.
Aw zamanan.
Ko ya ce in zaka siya sai da kaka, in dai ba kaka ba kuma inda ka siya ba. To tunda ya gaya maka haka, shi ma aka yi wani kirala sunanta sai a ɓatacciya ce, sai a kuma ujratul misli in an gidan.
Aw mahallan.
Ko ya ce duk abin da zaka siya a kasuwar Kurmi, kan ji kaji Sabon Gari, a kasuwar Kurmi zaka siya, shi ma duk abin da aka kira ɓatacciya ce, in an riga an yi kuma ujratul misli za a yi.
An hadha ma lam yakhruj bihi ila libaladin.
Fa yi shari'a. To shine wannan, shi mutum ne ya kawo kuɗi, amma ya ce in ka karɓi kuɗin nan ba za ka sai kowa ba, sai a Kaduna za ka siya, ka gane ko? To shi ma aka ce shi za farkin su da wancan, shi wancan daga Kaduna zuwa gaba, wannan ko a'a, duk inda ka je ka dawo sai a Kaduna za ka siya.
To shi ma wannan kirala ba ta ce ujratul misli za'i shine shi za mu ce a kula da wancan, dan shi daga nan ne zuwa gaba. Shi ko wannan ko ina baka je sai ka dawo Kaduna, ko ka shige sai ka dawo. Ban yadda ka sai a wani wurin ba, sai a Kaduna. To shine shi ma aka ce batacciya ce.
وعليه كالنشر الحفيف.
To shi fa mutumin da kawo shi kuɗin kirala, idan ya zo a ɗan shago ya rinka ɗan sassa ya dudduka da safe ya fito da su ya ɗora a bakin ƙofa, duk wannan aikinsa ne, in dai aikin ba mai yawa ba ne.
والطي الحفيف.
Kuma a daɗe su ma akwai da su cikin yan mata za a tashi, duk wannan nasa ne a tunda bai da yawa aikin. Dan kasa dan ya sunansa dan turmi huɗu ko biyar a bakin shago, kuma a naɗe a mayar, ba kuma wani duka za ka yi.
الحفيفين.
Shine da shimfiɗawar da naɗewar wanda suke haifai kamar ko su irin su kafet irin waɗannan, duk kai za ka yi in dai ba mai aiki mai yawa ba ne.
والأجر.
To amma ba idan ka ɗauko mai yi, kana ji ko, ka ce ya rinƙa maka waɗannan, to kai za ka bashi kuɗin, amma kuɗin za ka bashi ba kuɗin kirala ba, a riba kirala ba, naka kuɗin an baka, kai za ka biya. Yawa.
وجاز جزء.
Kalla. Ya halatta kuma yau a kuɗin in za a yi kirala, ka ce zan yi kirala, amma abinda zan baka za ka ɗauka a raba kashi 10, ka ɗauki kashi 1. Aka ce to ai ɗazu muka ce bai, muka ce, aka ce bai ba, aka ce ai wancan ba sharadi aka yi. Wannan ko shi ce zai baka, sai ka ce ka yarda tukunna. Sannan wancan ko sai bayan an gama ne an yi, sai ka ce kai ga yanda za a yi, shi kuma ce ga yanda za a yi. Ai an gane farkin su. Wancan wanda muka gama ɗazu an gama kirarar ne, sai ka zo ka faɗi abin da ba zai yi ba. Wannan ko sai da za a yi ne ya ce in an karɓa kashi 10 za a yi, ni ne da kashi 9 ji mai kuɗi, kai kashi 1 zan baka, sai ka yarda za a yi. In baka yarda ba shikenan, ya halatta.
أو كثر.
Ko kuma shi mai aiki ya ce ni ne da kashi 10, kai mai kuɗi kashi 1, shi ma sai ka yarda. In ka yarda shikenan.
ورضاهما بعد على ذلك.
Kai ya halatta ma bayan sun ce na ba kuɗin kirala, na ce idan an samu riba kai silisi ni sulsani, ko kai rabi ni rabi. Bayan haka ba a fara aikin ba, sai ga bai kai wane mai dukiya, ina so, ina da shawara, tun ba a fara aikin nan ba ina so a raba riba, tun ba shirikin ba, kai ka ɗauki kashi 1, ɗauki kashi 10, ko ni kashi 9 a cikin kai kashi 1. Sai an ce an yadda dai. Na ce in sun yadda, in ya ce suka ce sun yadda, bayan daga abin da ba kulla kai an tashi kuma sannan a zo da kaza a sake warwarewa. Ai ka sai ka ce ka yadda kai mai dukiya, sai ni ma na ce na yadda. In kai ka kawo shawara, duk wanda ka shawara tsakani da kai, ai sai ɗayan ya yadda, tunda ba fara aikin ba, ya halatta.
وزكاته على أحدهما.
To kuma yau zakar ita wannan kuɗin ya halatta a shaɗanta ta riban nan, ba zakar kuɗi ba, don ita kuɗi ai da mai kuɗi ne zai zakar kuɗin sa. A'a, zakar ribar ta zakan ɗaya wanda aka shaɗanta masa. Idan yanzu misali aka ce to ribar nan an same ta, kai mai aiki kai ne da kai za ka yi zakka. To sai aka zo aka ci ribar dinari 40, zakka dinari 40, dinari 1 za a fitar. Ai ka kowa rabi rabi kenan ko? To idan an ce shi mai aiki shine zakka tana kansa, shi zai fitar da zakka, to sai ya ɗauki dinari 19 ya baka 21. Aka ce to saboda aka ce ah, to ai shi saboda shi ba zakka a kansa ne, shi dalili ko saboda ai bawa ne ko ba shi ake yin sa, ai ba zakka a kansa. To sai aka ce to shi yanzu tun an ce shi zai fitar da zakka a kuɗin sa, wai shi zakka tana kansa, to sai ɗauki 19 ya baka 21. Kai kuma aka ce abin da zai ba zakka a kanka ba su shekara ba, ai sai sun shekara tukunna, shi zaka yi ba za ka fitar da zakka ba. Yanzu kai ne sai ka ɗauki 21. In kuma an ce kai mai kuɗi, kai ne zakka tana kanka, to kai za ka ɗauki 19 ka bashi 21.
Allah saka. وهو للمشتري.
Nafu aqadu zakatihi lil musharadi, amfanin kullu zakar in za a yi zakka, amfanin a wajen wata ke lil musharadi. Yanzu da aka zo wannan aka yi, ai an ce yanzu idan na shaɗanta na ce tana kanka, ai ni ne da amfanin. Idan kai ka ce kai ne zakka tana kai na, kuma ni ne ni zan fitar zakka, ai tana kanka, kai kuma kai mai aminu ko duk wanda da yake ya fara da shi ne da amfanin.
وإن لم تجب.
Aka ce ko ba zakka a kuɗin, aka ce a ya za a ce a zakka a riba kuma kuɗin a ce ba zakka akan kuɗi? Aka ce zai yiwu. Mutum ne ka dinari 5 ya baka, aka so kayan ana so sai suka tashi aka sai dubu aka sai da shi 45, ba an ci riba 40 ba? A to ba gashi an samu nisabi ba, har ya haura nisabi. Ai kaga zai iya yiwuwa haka din. Kaga a uwar kuɗi ba zakka, amma a riba zakka ta tabbata. To ko aka shaɗanta zakka kansa tana kansa, ko da uwar kuɗin ba zakka kuwa.
والربح لأحدهما.
To ya halatta ma yau mutum ya zo ya ce ba ni kirara, duk ribar da aka samu ta wace taimaka min za ka yi. In ka ce kai da shi kenan.
Ko kuma shi mai kuɗin ya ce ga shi na ba kuɗin kirala, duk abin da kai ka samu ni ma nawa ne, ni ma so ne ka taimaka min, ji mai kuɗin kace ka yadda, shikenan. Wanda duk yadda sai ka yadda za yi.
أو لغيرهما.
Ko kuma a'a, ga kuɗin nan na baka, za a yi ci, za a yi kirala, amma an samu riba gaba ɗayan ta wani za a kaiwa maraya ne, kace ka yadda, sai ka yadda ne, shi ma ya kirala ta yi.
ولمنه في الربه له.
A yanfihi. To yau kuma idan mutum ya kawo kuɗin kirala sai ya ce to fa duk riba taka ce, ka gane ko? In ya ce duk riba taka ce, to idan an sace sai ya biya. Aka ce da to ai da muka ce idan an ce ita kirala idan an yi asara ta ba biya, yanzu aka ce ai wannan ce, ai wancan za a raba riba ne, wannan ku ce aka yi ba riba, ai kamar ta kuɗin yayi kawai. Shi sai a wannan in dai bai ce da kai bai kore maka ba, to sai dan ya ce ba biya a kanka, ka gane ko? Ya baka duk riba ta ka ce, amma an san ba za ka biya ba, to ya koma kirala kenan. To wannan haka ne, in ta musu kawai sai ka biya, ba ka biya ba za ka biya ba kai. Amma in ba ka ba, in bai kore ba, to sai ka biya, tun da zance ya baka kawai. Kuma sharadi wannan ne sai kirala.
لم يسمى قرانا.
Bai ce da kai ga kirala ba, sai ga kuɗi nan ka ci riba, bai faɗi kalmar kirala da bakinsa ba, amma da mai kalmar kirala, to in ya faɗe ta ko ce riba ta kace, in aka sace sai ba za ka biya ba. An gane ko?
وشرطه.
To sharaɗin sa.
عمل غلام ربه.
To ya halatta shaɗin aikin yaron, ce to kuɗin musakan nan za mu yi sharaɗi yaron ka zai zo ya dinga taimaka ma. Aka ce a to ai da zan faɗi wannan magana. Aka ce a ai wancan mai dukiyar ne shaɗanta, yau ko mai aiki ne shaɗanta, ya ce za mu yi amma fa sai da hannun yaron ka yanka zo yana taimaka mu, ya halatta.
أو دابته.
Ko kuma za mu yi ai sai da dabba ka zo ka dinga taimaka mu, shi ma ya halatta. Kai ko kuma biyun ma gaba ɗaya, da yaron ka da dabba ka zo su rinka taimaka mun muna aikin kirala, in ka ce ka da ya halatta a shaɗanta haka.
في الكثير.
In dai kuɗin yana da yawa, ya halatta haka.
وحلقه.
To ya halatta kuma ice na ba kuɗin kirala, amma ka hada da kuɗin kirala da suke nan, ka sharadi ka hada, sai ka hada da wanda aka baka kirala, ka a waran nawa daban-daban, ya halatta.
وإن بمالي.
Kai ko ba da kuɗin ba cayi ka hada da kuɗin kirala da aka baka ba, na ba kuɗin kirala amma ka hada da kuɗin ka. Amma me yasa ake so hada da kuɗi?
وهو ثواب.
Aka ce shine sawaba, saboda ne
إن هابا بتقديم أحدهما رخصا.
Fil bai'i wa gala'an fi shira'i, yana nan a shari'i. Mutum ne yau ya ce abin da yasa na ba kuɗin na ci ka hada da naka, saboda idan ka na baka nawa kace za a yi daban-daban, idan yanzu sayarwa za a yi, to idan aka zuwa na farko za a fara sayarwa, ai sai a sayar da shi da tsada, na biyun sai a sayar da shi da arha. Ai kaga dai, kaga in haka ne, ai ni da za a sayar da ka na kwari kenan. Ko kuma a'a, gala'an fi shira'i, in aka zo aka ce shi kuma wajen sayowa ne, idan ka tashi sayowa da sai ka fara siya abu da farko sai a siya da tsada, in an jima sai ka je a ce ya kare arha za a siya, ai aka samu abin irin wannan. To amma ka ce a sayar gaba ki a sayo gaba ki ai ba kaga duk ba wanda zai samu in an sayar arha ne gaba ɗaya, in tsada ne ba gaba ki ɗaya. To tunda haka ne shi sa za a hada, to ya halatta ya kai ce dalilin kin da nace sai ka hada da taka dukiyar, kar a ware daban-daban, a sai an gama sayan na wannan sannan a sayan na wannan, gaba ɗaya za a hada a yi.
وشارك إن زاد مؤجلا بقيمته.
To.
Allah saka.
To alhamdulillah.
أين الكمال؟ أين الكمال؟
Tartibul hayawan, tartibul hayawana da salamu lahu wannan haddal jama'a da saru wal akabi shine ba da 60 ba ne.
ترتب الحيوانات السلام له والنبت حتى جماعة الثاني في الآخر محمد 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 وبعضه كل من الخمسة باتفاقهم.
وصفه لابنه قد جاء تسمية، فإنه حسن حسب اتفاقه إبداع أهلاكه إبداع هالكه في ظاهر الشكر فازدد بها وهم فالخير ما زله ولا جاوره ولا جانسه في الحكم والحكم الحق بهذا جميع الأنبياء به فالجنو الحق
الحك. Bil kulli lil izami.
ترتب الحيوانات.
Wato ita a tartibi kenan. Shi ne tartibi a jeranta abu ko a wajen halittarsa. To shine aka ce taratabul hayawanatu, hayawani sun jeranta gaisuwa ga annabi.
السلام
Wannan tu tsiri ma sun yi.
حتى جماد السحر.
Har sanda na tsakon kwari sun yi.
في الأكل.
A cikin tsaunuka. To wannan shine na abin nan yake na halku, ko ya zama hayawani, ko ya zama jabadi, ko ya zama nabtu. Ka gane ko? To haka suke. Idan yanda tartibin yake daga jamadu sai nabtu sai hayawanu. Saboda haka idan aka ce yanzu jismun namin, jiki ne namin mai daɗuwa, da ka faɗa ka sai a ce banda jamadi, jamadi ya fita. Idan ka ce jismun namin, ka ji ko, jiki ne namin mai daɗuwa kuma, amma sai dai mutahadikun bi iradati. Ina kace da kace mutahadikun sai a ce to banda nabati, shi ma ya fita. An gane ko? Domin shi ai yana amma ba mutahariki ba bi iradati ba ne. To da kace bi iradati sai a ce to nabati ya fita. Amma idan kace kuma jismin namin mutaharikun bi iradati nadiqun, sai a ce duk hayawa daban daban da mutum. Ai shi ai haihuwa ne ba dan ba ita ba, duk waɗannan ta shiga ciki. Amma da kace na diko sai a ce mutum ne kawai, duk waɗannan sun fita. To ai kaga tartibin na halkul na halitta kenan haka yake, daga wannan haka haka haka. To shi ne ake cewa tartibi kenan.
محمد.
To kuma ijtiqaqi kenan, shi abin da ke ijtiqaqi a tsago wani abu daga kamar kana faɗo ta kalma sai ka tsuka cikin wata kalma, ka shigo da wata, ka kirkiro wata kalma a cikin abin da aka faɗa, kamar da ya ce Muhammadu.
أحمد.
Ai Ahmadu ne.
المحمود مبعثه.
Abin yaban wato aiko shi da to da Ahmadu da Muhammadun min alhamdi ne. Shi ne itiqaqi, kace dukkan su gaba daga hamda aka tsago su. Shi ne itiqaqi, ka faɗo ta kalma ka fito da ita daga wani wuri.
تبيين اشتقاقه.
Shi ne in an tsago su, an tsago wani Muhammadu da Ahmadu daga cikin hamdu. Kamar da yake cewa shi abin da ke itiqaqi, wato ka kawo wata kalma, ita kalmar nan daga wani ka kirkiro ta a cikin lafazinta. Kamar misali da ake cewa yanzu kamar sunan wani mutum Nibda Waihi. Nibda Waihi sunansa. Sai ka ce, sai ka kawo, ka raba sunan, ka kawo ta ma'ana a cikinsa daban. Ka ce ice a haraqahu Allah bi nisfi ismihi wa sayyarar baqi surahan alaihi. Shi Nibda Waihi Allah ya halaka shi da rabin sunan, ya sanya rabin kuma kuka. Nibdu bindiga, wai ba shi da nibdu wai ba, nibdu bindiga ko wai, kaga ka duk aka bindiga ba zai ce wai ba. To ai kaga to shine itiqaqi, ka tsago na ba cikin wata kalma, shine itiqaqi kenan. To shine wai shi ma abin da ya tsago kenan.
ووصفه لابنه.
To shi kuma abin da ya ittifaki, shi kuma abin da ke ittifaki, ka faɗi wata kalma a wani muhalli sai ta dace da wata waƙi'a. Ka ji masa shi manzo Allah.
قد جاء تسمية.
Ya zo an bato ne kuma.
فإنه حسن.
Ai shi manzo Allah Hasanin ne kuma, sunan ɗansa Hasan, jikansa. Ai kaga abin an samu wata dacewar waƙi'a kenan, ga sunansa shi Hasanin ne, ga kuma jikansa Hasanu. To aka ce wannan kamar da ya ce kamar da ya ittifaqi shi da ka kawo wata suna ya dace da wata waƙi'a ko wani lafazi, kamar da ya ce adukum lulu'un wal bahru maskanuhu wad durru fil bahri la yasha min al ghairi. Abokin da muke riƙe da sunansa Lulu. To sunan Lulu ai wani abu sunan sarki ne da muke yaƙi za mu yaƙa, amma shi Lulu ba kogi ke ba, kuma a ruwa muka shiga za mu tafi wajen yaƙi. Sai ce amma wal bahru maskanuhu. Ai kaga ana faɗar sunansa, amma sai aka kirkiro wani abu daga cikin sunan nasa don wata ma'ana daban, kamar yadda Hassan ɗin nan suna ce ta manzo Allah, sai kuma aka ce ai sunan jikansa ne kuma. Shine itiqaqi kenan.
حسب اتفاقه.
Ya isa ittifaqi a wajen masu ittifaqi.
إبداء أحلاقه.
To ƙayatarwar ɗabi'un manzon Allah.
إيداء هالك.
Shine wato shine burge wannan na haliku malici da yi masa.
في زهرة الشئر.
A cikin ƙawata waƙa da aka yi masa.
فاسجئ.
To kai saja'i ba da waƙar.
وهم.
Kuma ka fahimtar.
To wannan abin da ke ibda'i shi, ka zo da waƙa ko ka zo da wani aya ko ka zo da wani abu a cikin abin, sai ka taro masa nau'o'i na balaga, kamar wakila ya arulayi ma aki wa ya sama quli wa quli al'amru wastawar ala juri ko wa quli al'amru wa qila budal lil qawmi zalimina. To ita wannan ayar wakila ya arulayi ma aki din wa ya sama quli, to a cikin ta akwai abubuwa da yawa. Kaga yanzu da kace ibla'i da iqla'i, ai jinasi na isi ne a babin bala wanda muka fice an baya ko an yi jinasi na siki. Kuma sai kace waya da kace da Allah da sama'u akwai mudabaka, wannan sama wannan ƙasa, kaga shi ma ta shigo cikin mudabaka, ta shigo ciki. Kuma sai kace akwai waya sama'u, to shi waya sama'u wannan majazi ne, domin ba sama kake nufi ba, madarin sama'i kake nufi. Shi kaga majazi ya shigo ciki. Sannan sai kace wagilal ma'u, shi kuma abin da ke yi girma ishara ce, domin wagilal ma'u ɗin nan abin da ake nufi ruwan sama ya daina sakowa, na ƙasa ya daina bugowa, mai gudu ya daina gudu, shi ne ya kame kenan. Kaga ishara ce wannan. Sannan kuma wa qul lamu, shi ko masallu ne, ma'ana Allah ya halaka wanda ya halaka, wanda tsira ya tsira. Ai karin magana kamar masallu ne da muka faɗa a kwanan da muka yi shi. Sannan sai kuma ce wa qila budal liqawmi zalimina, shi kuma na kace shi kuma itirasi ne, domin idan duk waɗannan aka faɗa, sai wani ya ce to duk waɗannan da aka faɗa wataƙillaha har wanda malamin sa ma sai ya halaka. Sai Allah ce a'a, sai azzalimai aka tsare wanda ba su da laifi. Kaga in shi ne itirasi da ko nace in shi ne itirasi, abin da ke ka toge abu, nace togewa kace banda kaza, to shine itirasi. To shi ma wannan kila budal zalimin itirasi ne. To shine shi ma sai ce ibda'u. To da ibda'u da ida'u, kaga wannan abu da baka ce.
Wancan da gyara ne, ida'u da biyu.
Da alaƙu da haliki, shi kuma jinasi ne mutlaki. Sannan kuma ibda'u da alaƙi da shi kuma tasri'i ne na balaga. Ka san mai tasri'i shi ne ka kawo baiti zama rabi rabi, zama iri ɗaya. A ka gane ko? Sannan fa inna ne fi za harbe shi ko A cikin ƙawata waƙa da kai.
Fi da harbe shiri. Walji biha.
To ka saje biha da ita wahimi. To ai kaga an kawo wasu nau'uka na balaga a ciki, an yi tazri'i, an yi jinasi mutlaki, an yi jinasi ya yake, an yi kuma an yi masala dan awan a haliki da a halaki da haliki ya kare hi hi hi.
Khairu.
To kuma sai tamsili. Abin da ke alheri Shi daidai da shi.
Ma salau. Wal abu.
Rangwame.
Jawarahu.
Shi ku bakwataka da annabi.
Wal adlu.
Adalci.
Janasahu.
Shi mujaraba da shi.
Fil hukmi.
A cikin hukunci.
Wal hikami.
Da yake to abin da shi ne masala, abin da ke masala ka kawo lafazi wanda su kuma ba wai lafazin ne suke iri ɗaya ba, a yadda ayon wannan yake haka awon wannan, haka awon wancan yake. Wal hairu masalahu, kaga wal abu jawarahu, wal adalu janasahu. Ai in ka auna auren sai ka je yadda wannan haka yake, ba wai lafazin kamar ba kamar da kace ida'u da ida'u ba. Aka ga wannan jinasi ne na tashifi. A wannan yanda kake auna wannan haka ake auna, a shi ne tamsili kenan.
Allah saka. Alhim bi asri jami'il anbiya'i bihi.
To ka riskar da shine kuma wanda ake hasarul juz'i wa ilhaquhu bil kulli. Ka hasare juz'i, ka riskar da shi bil kulli. Ka ya ce ka riskar da in za ka yi hasaru
jami'il anbiya'i bihi.
Dukkan kamar da duk ƙarshen annabawa ka riskar da su da annabi.
Wal juz'u.
Ai shi juz'i Ai shi ake riska bil kulli da ai juz'i ake riskawa da duka.
yulhaqu. Lil izami.
Saboda girman sa. To yanzu ai kaga su annaba ga baki ɗansu su juz'i ne, shi manzo Allah shine kullu. Shi ne ce ka hasare su gaba ɗaya, ka ce ka iyakance su. To in kana ka riskar da da duka shine annabi, shine hasarul juz'i, kamar da ya faɗa a can wannan wa inda wafatu wannan wa inda wafatihul gaibi da Allah ya faɗa, wa inda wafatihul gaibi la ya'lamu illa hu wa ya'lamu al-barri wal bahri. Sai ce mata kudu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulmatil ardi wala radin wala yabis illa bi kitabin mubin. To da Allah ce wa inna wafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu, sai bayan ubangiji ya faɗa ka yana da wafatihul gaibi, ba wanda sani sai shi. To sai ya ga bai yi bayanin da sai wani ya ce to shi ubangiji a shi abu jumlatan ya san abu, bai san su daban-daban ba. Ka gane ko? Ya san ubangiji ya san abu ne a haɗe, bai san amma da za a ware a ba haka Allah ya san su ba, a haɗe ya san su. Sai Allah ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahri.
Ai kaga ya dada budawa, ya sa a cikin barri wal bahri, abin da ke cikin sararin kogi. To sai Ubangiji sai ga to duk da haka sai a ce kuma to tunda da bar wal bahri ba, to ai yanzu ɗin nan akwai watakila har yanzu ne bai fito cewa ai sun jumlatan ne. Sai ya ce kai wa ma tasqutu waraqatin illa ya'lamuha. To sai ya ce kai ba wata warka ba ta faɗi ba sai Ubangiji ko ce to har yau watakila mai ya cewa to yanzu ai shi ma duk mai gani in abu ya faɗi zai iya gani. Sai ya ce kai wala habbatun fi zulmatil ardi. To wannan kana gani kuma? Ai baka saka ga wannan ba. Ai shi kaga an zo da shi duka kenan, wala radibin wala yabisin ma, sai da juz'in kenan, sai kai duka ba dai ma ya hada su. Kaga waɗancan juz'ai ne aka riƙa da kulliyu, waɗancan da suke daban-daban daban, to kuma gashi duka ba wanda ya sani sai Allah din. To shine kenan.
Wa shum wa mir buruqin.
To kuma ka ɗaurari walƙawan walƙiya Da kaɗaiɗaikun kalmomin Annabi.
min fara'idi. Wanzum.
Ka tsara Dan tausayinka.
Hananaika. Idan Gaira mun
Abun wuya. Ba mai yankewa ba. To shi abin da ke cewa yake da suna fara'idu, a zo da kalma a wani wuri inda in ka cire ta ba za ka irin ta ba. Ma tilka bai maka ya Musa, sai ce hi asaya atawakkau alaiha, sai ce wa ahushu. To kalma ahushin nan duk larabci ba za ka wata kalma ta tsaya a wurin ta yi ta zama kalma ahushu ta yi daɗi a wurin ba sai ita. Shi ne fara'i, shi ne ka zo da fara'i, shi ne ka zo da kalma inda in ka cire ta ba abin da za ka tsaya matsayin ta a wurin. To Larabawa su da wata kalma za su kawo wajen ahushu ta daidai. Ayan gane ko? Kamar mana wannan da yake cewa wannan na dai Qur'ani, wannan abun nan na azumi, da ta samu rafasu rafasu. To kalmar rafasu ita ma kalma ce fara'idi ce. In ka ɗauke rafasu, duk larabci ba za ka wata kalma ta tsaya a matsayin rafasu ba. Shi da ake cewa fara'idi kenan. Wai kalma ce wadda ba mai tsaya matsayinta. To shi ma wannan lafazin da ce hananai ka ɗin nan, to Larabawa ba su da wani ajin tausaya, ba su da wata kalma da za ka faɗa ta tsaya matsayin hananai ka, ba su da ita.
Yasin.
To Yasin.
Zadat.
Ita ta daɗa.
Ala Luqman hikmatu.
Ta daɗa hikimarsa a bisa Luqmanu. To kaga cewa Luqmanin nan sai nuna ashe Yasin ɗin nan ba suna ba ne, surat Yasin ake nufi.
Wa bana tarshihu.
Shi abin da ya tarshi ka faɗi kalma sai wani abu ya zo da ka ya nuna maka in kana son wani abu ne daban ba a kaza ake nufi. Yanzu da wata kila Yasin sai a ce sura da suna ne ake nufi na Annabi, sai aka ce a surat Yasin ake nufi. Shi kuma Luqmanin wa aka ce ba dan an ce nunan wal qalam ba za shi ma Luqmanin sai a ce wata kila sunan mutum ne Luqmanu, sai aka ce tunda aka ce nunan wal qalami ta nuna Luqman nan shi ma suratul Luqman ake nufi.
Fi nu
Wannan ya rashe hano, ya rashe hawan wannan kuma ya rashe hawan nan.
Fi nu
A cikin nun wal qalami.
Bihi al-aza wannan ne.
To.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shehu Sauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa kusanci da shugaba Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau muna 26 ga watan Rajab, hijira 1446, daidai da 26 ga watan ɗaya, miladiya 2025. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil da kuma sharhu Uqudul Juman na balaga a zaman mu na 169 a sauka ta biyu na littafin Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sami Hula ya ja baki dalla dalla, filla filla, kamar yadda aka ji karatun muktasar wanda Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla, da cikakken fashin baki kamar yadda aka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Da yau mun ji sabon babi a cikin Mukhtasar Khalil, Ahkamul Qira'at. Ahkamul Qira'at, mun ji ainihin filla filla abin da ya halatta da abin da bai halatta ba a cikinsa. Muna fatan cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙarshe ya khalifa, Allah ya kara masa lafiya. Sannan a balaga mun ji abubuwa da yawa waɗanda Kamar yadda kullum nake nanatawa, wannan malami yana yaban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama a cikin baitocinsa, amma kuma masu hikima da shi kansa suka zaƙulo ainihin hukunce-hukuncen balaga a cikin wannan baitoci, waɗannan baitoci nasa, wanda a ciki yau mun ji at-tartib, mun ji al-ishtiqaq, mun ji al-ittifaq, mun ji al-ibda', mun ji al-ida', mun ji al-mumathala, mun ji al-hasr, mun ji al-fara'id, mun ji at-tarshih. Waɗannan kowanne babi ne mai zaman kansa a harkar ainihin wato balaga, wanda sanin waɗannan abubuwa, ina nanatawa, su ne suke ƙara wa mutum jin zaƙi da garɗin ainihin wato harshen Larabci. Kuma in ka san su shine za ka riƙa jin daɗi da garɗin karanta Alƙur'ani mai girma, an kai kake karantawa ko kuma ana karantawa kana ji. Amma matuƙar baka san waɗannan abubuwan ba, za a yi ta karanta Alƙur'ani ana cinye maka daɗin. Muna fatan a yi ƙoƙari a mai da hankali ƙwarai da gaske a wajen waɗannan abubuwa. A saurare mu a wasu darasuka masu zuwa, yan uwa, insha Allah, a cikin Mukhtasar Khalil da kuma karatunmu na ainihin wato balaga a cikin Uqudul Juman. Imam Suyuti, Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, waɗannan ba duk wannan ba yan kwanaki kaɗan yayi yan baitocin nan. Duk awoyin an lissafa gaba ɗaya lokacin da yayi littafin Uqudul Juman ɗin gaba ɗaya, wato zaka sha mamakin yadda lamarin ya kasance. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, Khalifa yana ƙara yi wa 'yan uwa ainihin wato godiya dangane da ainihin wato ɗawainiya da aka yi a wajen taro na Maulidin Shehu Ibrahim Nyass. Allah ya ƙara yarda da shi, wanda a gabatar a nan Kano jiya, wanda kafin jiya an yi kwana 6 ana makon Shehu, inda aka yi abubuwa daban-daban, aka faɗi waye Shehu Ibrahim, me matsayinsa, yaya almajiransa, yaya masoyansa, yaya ayyukansa a addinin Musulunci, ya gudumo da ya bayar a addinin Musulunci a tsawon rayuwarsa. Allah ya saka da alkhairi. Khalifa ya ce aiwa kowa na kusa da na nesa godiya akan waɗannan ɗawainiyoyi da aka sha. Duk wanda ya ba da gudunmawa, ko ta yarda ce ko ta so ce, to Allah subhanahu wataala ya yarda da shi, shi ma Allah ya saka mata alkhairi. Sannan a ƙarshe an kawo takarda ana sanar da buɗe masallaci na Juma'a ranar Juma'an nan mai zuwa, wanda shine 1 ga watan Sha'aban, a can ƙaramar hukumar Ungogo, Rangaza ko? Rangaza iri ba? Rangaza. A can akwai wani abu da aka faɗa, an gane dai a Rangaza. Yawa, can ƙaramar hukumar Ungogo, ranar Juma'a nan ƙarfe 1 za a buɗe masallaci na Juma'a ainihin domin ƙaruwa a cikin ainihin wato jama'ar mu da sauƙaƙawa al'umma. Ina fatan na? Yawa, ɗaya daga cikin yan uwa ne nan za a je insha Allah za a buɗe wannan masallaci domin ainihin wato ƙarfafar jama'ar wajen. Muna fatan Allah ya ba da ikon zuwa, musamman waɗanda suke area, a yi ƙoƙari a ƙarfe 1, ƙarfe 1. Eh, Allah subhanahu wataala ya maimaita mana. Yan uwa, a ci gaba da sauraron mu.
Ko za ƙarin bayanin
Waye ne wani cikakken wajen?
Arama. Na ce ko za ƙarin wani bayanin.
Daidai ina ne?
Yadda za a ƙarin
Yawa. Rangaza, haka yake, Rangaza. Ayo, ya kyau. Ana neman ya za a je wajen ko ba wani a
Limamin nan ma. Ai shi ne masallacin.
A shi ne mai yau da wani magana. Yi cikakken bayanin yadda za a je wajen dakta.
Assalamu alaikum.
Yawa, daga
Buɗe masallaci da za a yi na Sheikh Hassan Gawuna a Rangaza Kunza.
Kunza yau.
Garin Rangaza Kunza, a nan wannan masallaci yake insha Allah. Ana gayyatar yan uwa 1 ga watan Sha'aban, daidai da 1 ga watan. Dai an je da, amma dai yana nan kan hanyar ne.
Yau
Allah ya sa.
Ka san ya bela. Yanzu za mu yawo shi ne.
Da an je wannan mahaɗa hanyar Bela. Yawo, shikenan, hanyar Bela. Da an je mahaɗan nan ta Dakata, Gidan mai sikeli, hanyar Bela, to daga nan har zuwa Rangada. Allah subhanahu wataala ya yi jagora.
Kuma ana gana neman sa yan agaji ne za su.
Yawa, da Allah ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari dakta a samar da yan agaji yadda za su ta nuna ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Yau. Na. Fatihar salatul fatiha. Amin.
Alhamdulillah.
Fatiha.
Saka.
Allah ya cika muradi.